Alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a cikin shirinmu na Muleka Kudu, wanda SK Hausa TV Abuja da kuma Amy Hausa TV Abuja suke gabatar muku da shi. Inda za mu je da manaja a wannan kasuwa mai albarka, inda za mu ji da bakin shi. Ranka dai, za mu so mu ji cikakken sunanka da kuma kaɗan daga cikin tarihin kasuwar ku.
To, sunana Alex, Alex Bernard. Ni ne manager na wannan kasuwan na yanzu. A wannan kasuwa na Air Force na Eleme Junction. A nan, a wannan kasuwa na Air Force na Eleme Junction a nan Rivers State, Port Harcourt. A kasuwa na yanzu, in ma kun je kasuwa ma kun gan abubuwa wurin kasuwa ɗin nan. Muna da doya a nan, ana sayar doya nan, onions, potato, garlic, ginger, wake, shinkafa. In ka je warehouse, ka ga warehouse nasu a bacin ɗin muna so shinkafa, dawa, gero, zobo, many, many of them. There's food items here, even fruits. If you come there now, you see cucumber and the rest, and the leaf, ugu leaf, well, that probably,
There are many things.
Yeah?
There are many different things that
Yes, we have many different kind of food. You understand?
A matsayinka na manaja, daga zaman ka manaja zuwa yanzu, wani irin ci gaban nasarori ka ba wa wannan kasuwa?
Ai kasuwa ma lokacin na resume nan na, I think na resume nan yan February 2024. So daga February 2024 zuwa nan yanzu, ka ma lokacin da mun zo nan ma yanzu ba doya nan. Mun kawo doya, mun kawo ganyen ugu ɗin nan, mun kawo lemu, mun kawo, akwai abubuwa mun kawo.
Me yake kawo muku koma baya?
Abu ne kan abu ne muna son mu samu a kasuwan nan yanzu na shi tomatoes. Ba mu da tomatoes a wannan kasuwan nan yanzu da barkono. That is fresh ones. We don't have it now, but in Allah ya yarda za mu kawo shi.
Wani kira Wani kira kake da shi ga al'ummar da kuke jagoranta?
I not hear that one again. You say?
What do you say about the people that you are?
No, everybody's coming in and buys stuff and go back peacefully. There's no problem, no challenges. And if you look at now, if you go to our duty post now, we have our army there. They are guarding in case of any trouble, and they are there now to protect us too.
Okay, so now tell your account number and full address of the market.
Sorry?
Your phone number and the address of the market. So
Okay, my phone number is 080 388 23 933. The address of this market is Igbeche Road, right by Eleme Junction, Rumukushi, Port Harcourt.
Thank you.
Yeah, thank you so much.
Ni ne sakatare na sashen sayar da albasa a nan cikin kasuwan Air Force Market, Eleme Junction, Rivers State, Port Harcourt.
Takaitaccen tarihin kasuwa, hada-hadar da ake gudanarwa a ciki.
To, a takaicen ɗan tarihin kasuwa, kasuwan an buɗe ta tun da daɗewa. Sannan kuma daga baya an zo an rufe kasuwan, aka zo aka ƙara buɗewa, ƙara gine wurare. Da farko akwai 'yan tumatir, 'yan albasa, 'yan dankali, kabeji da suka fara shigowa. To, a hankali kuma kasuwan yana haɓaka, 'yan hatsi, 'yan doya da sauran al'umma dai, yayin kullum kasuwan ƙara samun ci gaba take yi.
Me yake kawo muku koma baya? Wane ci gaba da nasarori ka samu a wannan kasuwa? Ga ka sakatare, wane ƙoƙari kuke na kare haƙƙin al'umma da kuke jagoranta?
Ƙoƙarin kare haƙƙin al'umma shine kullum aikin shugabanni na kasuwa. Samar da yanayi mai kyau, samar da tsaro, zaman lafiya da sauran community da al'umma. Sannan kuma, sai me kika ce?
A wannan ƙungiya taku, ga ka sakatare, wane ƙoƙari kuke na kare haƙƙin al'umma da kuke jagoranta?
Kare haƙƙin al'ummar da muke jagoranta shine zaman lafiya da mutanen gari. Muna zaune lafiya da kowanne chief chief nasu, shugabanninsu, community da kowa. Duk wani haƙƙi da ya zama nasu za mu ba su, duk wani haƙƙi da ya zama namu za su yi ƙoƙari su ba mu. To wannan ya sa muke zaune lafiya, ba ma tashin hankali da kowa, ba mu samun matsaloli da kowa.
Me yake kawo muku koma baya a wannan kasuwa?
To, kowane abu ka same shi da nasara akwai ƙalubale.
Ƙalubalen da kuke
Ƙalubale na kasuwan shine yanayin ɗorin ɗori kusan da ake a kasuwan. In na ce ɗorin ɗori, kasuwan filin na gwamnati ne, na Air Force ne. To amma kuma ba su suke managing ɗin kasuwan ba. Akwai NAFIL tana under su, tana control ɗin kasuwan. Sannan NAFIL kuma tana samun company ta ba ta contract. To wannan ɗori ɗorin yana wahalar da mu sosai, saboda musamman wurin biyan tax da revenue, za a caje ka ta nan, a caje ka ta nan, sai ga abun ya maka high. Sannan akwai ƙalubale na hanya, yanayin titi, wannan kuma na gwamnati ne. Za ga motar da ya kamata ta shigo kwana 2, kwana 3, sai ta sati, kwana 8. To wannan yana sa kayan mu yana lalacewa sosai. Don yanzu za ki iya ganin dankali ma ga su nan a ƙasa an zubar, wannan duk lalacewar moto ne da jinkiri. To wannan ma duk ƙalubale ne.
Ina mafita?
Na'am.
Ina mafita?
So mafita shine a kira ga gwamnati, hanyoyi sun samu matsala. Sannan kuma ana buƙatar a gyara shi. Sannan sai su kuma direbobi da masu motoci ya kamata su samar da union. Saboda yin union mai ƙarfi shine zai sa gwamnati ta saurare su. Don in kana ganin hanyar, ko da yanzu a social media ne, kana ganin hanya da inda direbobi suke shiga cikin ƙalubale na rami, wani wurin kawai in mota ta kafe ta kwana a wurin. Wani wurin za a haɗa go-slow saboda duk kuma rashin kyan hanya ne. To inda suna da ƙungiya mai ƙarfi, ina ga gwamnati za ta iya sauraron su akan duk inda ya kamata, ko da ba a yi duka gyaran ba lokaci ɗaya, duk inda ya zama akwai matsala za a tsaya a samu a gyara shi.
Ya yanayin hada-hadar kasuwanci yake tafiya? Shin kuna da season ko ya abin yake?
Gaskiya yawanci irin kayan mu za ki ga season ne. Akwai kaka, kowanne yana da shi. Kaman albasa yana da lokaci. Za ki ga gari gaba dai kuma a nan yawanci ba za ki gane ma lokacin ba gaskiya. Saboda yanayin muna bin shi gari gari. Idan Kano ta ƙare za a tafi Sokoto, idan Sokoto ta ƙare za a tafi Aliero, in Aliero ta ƙare za a tafi, haka ake yi. To yawanci a nan za ki ga kayan yana zuwa ko da yaushe. Shi ma dankalin haka dai, haka sauran kaya. Sai dai kabeji da abubuwa da za ki ga su kuma suna da season. Wani lokaci za ki ga sun yi tsada, sai dai ba za a ce ba shi ba, sai dai ya ƙure kuma ba a samun shi available.
Aƙalla kuna sauke mota nawa a rana?
Motar albasa a rana, oh, muna sauke mota takwas ne. Amma za mu tsallake kaman kwana ɗaya ba za mu ƙara saukewa ba. Sai wani ranan za mu ƙara sauke mota takwas. Kusan haka muke yi saboda tsari na union. Da mota huɗu ne muke saukewa ko biyar. To yanayin kayan yana zuwa yanzu sosai da yake garuruwa kayan ya fito sosai na albasa. To muna sauke mota takwas a rana. In kuma yayi gobe za mu yi shifting sai jibi sai mu sauke wani trailer takwas ɗin. Sannan dankali shi kuma huɗu. Kullum huɗu. To wani lokaci za ki ga an tara mota 12, akwai na gobe akwai na jibi kenan. Wani lokaci kuma ki ga huɗun ne kawai zai zo, wani lokaci biyu ko ɗaya. Ya danganta dai.
Iya nan kuke kai da kwastomomi ko kuma ya abin yake?
Kwastomomi suna zuwa daga wurare sosai, daga wasu state ɗin ma. Yanzu kamar Akwa Ibom, za ki ga suna zuwa nan, Bayelsa, za ki ga suna zuwa nan, Imo, za ki ga akwai 'yan state haka, sannan kuma akwai cikin Rivers ɗin da suna zuwa nan su ɗauki kaya.
Ga wanda ya kalli shirin yana sha'awar mu'amalantar wannan kasuwa da ƙungiyar nan mai albarka ta fannin saye da siyarwa, wane hanyoyi zai bi don samun sa?
Hanyoyin mu yana da sauƙi saboda muna da wakilai a ko'ina. Duk inda aka ce ana ɗaukan albasa, ka je ka ce kasuwan Eleme Junction, lallai ko'ina za ki ga an sani. To duk wanda kake son hulɗa da mu, hulɗa da mu mai sauƙi ne. Za ka iya siyowa daga arewa, ko wata jiha ne, za ka iya kawowa nan.
Na mataimakin ciyaman.
Sakatare.
A matsayin ka na sakatare a wannan ƙungiya, shin kai kanka kana hada-hadar kasuwanci ko kuma iya ofis kake?
A'a, ina yin kasuwanci. Ai kasuwanci shi ya kawo ni nan.
Ga wanda ya kalli shirin na sha'awar mu'amala da kai, personal a kai akan business, wata hanya zai bi don samun ka?
In akwai lambobin wayan mu da ake samu, wanda idan ka same mu ta nan insha Allahu Za mu tattauna sannan mu ga ta yadda za a yi business ɗin. Number waya na shine 0 sifili 070 34 48 26 43. Lallai wannan shine number.
Fatan alheri ga mai girma ciyaman da kuma al'ummar da kuke jagoranta.
To, fatan alheri, muna ma kowa fatan alheri. Sannan ciyaman duk da ya yi tafiya, to duk abin da yake tafiya ba wani abin da yake canza, tunda abu ne na union aka ce ba wannan da wannan, to komai yana tafiya. Muna ma kowa da kowa fatan alheri, haɗin kai da ake bamu muna jin daɗi, muna godiya.
Mun gode.
Da mun gode.
Masu kallo da sauraro, a nan mun kawo ƙarshen tattaunawa da mai girma sakatare a wannan ƙungiyar mai albarka. Mun gode da wannan lokaci.
Da mun gode. Na samu.
Sunana Abdulkarim Jibrin na kasuwar Airforce. Wannan kasuwa, matsayina ni ne treasurer, Abdulkarim Jibrin. Wannan kasuwa tamu akwai ci gaba gaskiya. Sunan kasuwa Airforce Market, Eleme Junction, ce Junction. Wallahi ana harkoki kala-kala daban-daban. Akwai albasa ana sayarwa, akwai potato, akwai irin hadi, akwai wake. Kasuwanci dai mun cika. Kuma sannan muka zo gurin nan da babu kowa, muka zo kuma ga kun Allah ya cire gaba. Gaskiya muna ba da gudunmuwa sosai 100%. Akwai mutane wanda su zo ba san kowa ba, amma suka zo kasuwan nan, Allah da inda sun zo ofishinmu sun mana bayani, mun ji suna da kwantar da kowa da kowa, za mu karɓe su. Kuma Allah da suna ci gaba, kuma suna kawo wasu da haka gurin zo ya haɓaka har ya cika gaba ki da haka. Gaskiya mun kawo ci gaba kala-kala daban-daban, domin da mun zo gurin nan da mota ɗaya, amma yanzu ga yana sauke mota 20 zuwa 10 a sati, a sauke kama mota 40, 30 a sati ɗaya. Kama abubuwan da ke kawo mana koma baya, ita kasuwar ga ta kasuwar ga hukuma ce, amma kuma akwai abubuwa da dama wanda yake muna so a yi kasuwa ba a yi, kama ɓangaren gyara haka, irin ciko, gyare-gyare. Kuma mun ba da shawara a kasuwa ya kamata a rinka ji, to wani mun bayar ba cika ji sosai ba. Wani abin gaskiya yana damu. Eh, gaskiya wannan kasuwa ce mai albarka, gaskiya akwai ci gaba sosai, kuma kasuwa akwai tana da inganci, domin duk wanda ya zo inda ya yi kasuwa a cikin ya bi ta a cikin tsari, amma ba akwai asara, akwai faɗuwa, kuma akwai samu, domin wannan kasuwa ita kasuwa ce ta gwari, akwai ta da asara gaskiya, kuma Allah ka samu ana samu. Lamba wata 0 0 63 24 01 55. Eh, ina fatan alheri da masu kallo da masu sauraro, duk ne muna fatan alheri ga baki ɗaya. Na gode ne.
Na Malam Awwal Iliyasu Tariwa, Bebeji Local Government, Kano State.
Da ke kasuwar?
Da ke kasuwar Airforce Market, Eleme Junction.
To, kai kana matsayinka da ɓangaren da kake shugabanta?
Ni matsayina, ni ne shugaban wannan tafiya tamu, ma'ana ciyaman na ɓangaren wannan dankali da muke saidawa a nan.
Ya ce ga shi mun zo mun ga dankali kala kala, ko dankali daga ina ake shigo da shi wannan kasuwa?
Dankali alhamdulillah yana zuwa daga sashi daban-daban na gurare daga arewacin Najeriya. Yakan zo daga Bauchi, yakan zo daga Zamfara, yakan zo daga Kano, yakan zo daga Jos, yakan zo daga Kaduna, Zaria ke.
Misali, akalla wannan kasuwa kuna sauke kamar mota da kuma yawanci idan kun sauke, ina dankali ne ke zuwa? Ya fata kuna ke sauka ko wasu gurare ne ke zuwa?
Mu dai alhamdulillah a har kullum nan gurin mukan zo mu sauke mota huɗu kowace rana. Kuma alhamdulillah in dai ana samun ciniki yana karewa, gobe ma mu sauke wata. Ko da bai kare duka ba dai, za a ga abin da zai saura ba zai hana mu sauke wata gobe ba in Allah ya yarda.
Yanzu misali, kamar wani gurare wannan dankalin ake siyan shi?
To, dankali dai mu idan muka sauke a nan, mun sani da yawa akan zo daga kan ruwa Boni, daga sassan tsibirin ƙasar nan ta Rivers State, har daga Aba akan zo a sai kaya a nan. Daga nan har Owerri ana kai kaya wannan dankali daga nan.
To, me irin ɗan ƙalubale kuke samu a wannan, musamman kawo dankalin? Na ga wasu gasu a rarrabe da abubuwa da yake gani.
To, babban abin da yake damun mu na farko rashin hanya. Daga inda ake lodo mana kaya kafin kaya ya iso nan, muna samun matsala ta rashin hanya, da kuma yawancin waɗanda suke shinge akan hanya suna dakatar mana da motoci, har kayanmu yana samun matsala. Wani lokaci kayan ya ɗauki zafi. Shingen nan shine akwai 'yan produce, akwai kuma jami'an tsaro, 'yan sanda haka dai da sauransu. Su jami'an tsaro ma ba su ne matsalar mu ba, abarorin da suke tattare mana mota. Domin za a ga sun zo sun tsaya a kan hanya, ba za ka samu mita 20 ba tsakanin wannan shinge da wannan shinge. Har ta direba in bai tsaya ba ma, za su ɗauki wani abu su buga mishi a motarsa. Haka wannan dukkan matsala ce daga mu zuwa masu taimaka mana su kawo mana wannan kayan.
Me zan kira ku da gwamnati a wannan matsala?
Taimaka mana, sa mana baki, mu samu sauƙin irin waɗannan abubuwan da suke damun mu akan hanya, musamman shingen abarorin nan. Su ne 'yan area boys wanda za ka ga arewacin Najeriya mu ba haka ba ne. Duk inda ka ɗauko wani abu daga kurmin nan kudu, za ka tafi tun daga Abuja har zuwa Maiduguri, ba wanda zai tsare ka a hanya ya ce ka bashi wani kuɗi domin za ka shigo ƙasarsa da kaya. Kuma wani abu ne ba zai wuce produce ba ko 'yan sandan da suke shinge akan hanya, wannan kuma gyaran hanya ne. Amma waɗannan abarori su ne babban ƙalubalenmu da dukkan state ɗin Najeriya ba za ka same su ba, sai ka zo kudancin Najeriya za ka zo ka tara kana samun irin wannan matsala. Sakamakon duk Najeriya ce guda ɗaya, amma suna nuna mana bambancin yare ko wani ƙabilanci wanda suke ba shi ya dace a yi ba.
Kuma ce mu za mu so ka tallata kanka da ɓangaren ka, ko da wani arewa yana son ya wata alaƙa da kai, ko ya sayar ma da dankali ko wata kuɗi ta kasuwanci. Kuma ka da lambar wayarka da address ɗinka.
Alhamdulillah, ni Allah ya riga ya talla. Sunana Malam Awal Ilyasu Tariwa, Bebeji Local Government, Kano State. Ni Allah ya riga ya tallata ni, alhamdulillah, ina da jama'a daidai gwargwado, kuma muna mu'amala da mutane daban-daban daban-daban. Kuma alhamdulillah ana rabuwa lafiya. Domin za a ga ba sai da kuɗi ba, ko da kuɗi ko ba kuɗi, za a kawo min kaya in sayar kuma a baiwa mutum dukiyarsa. Shine nake yabawa rayuwata da yadda Allah ya yi haka nan na samu wannan ɗaukaka ta ci gaban da ko ina da shi a hannuna ko ba ni da shi, Allah ya bani jama'a. Kuma duk haka muke kewaye da jama'an nan ta hawa inda suke nan ba ɗina, kowa ina da irin wannan tasirin.
Which one I wan carry your own back? Into two. Find out what we carry.